الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. ‘Yan uwa masu bibiyar karatunmu, barkamu da haɗuwa a wannan sabon darasi a cikin littafin Askari, wanda muke cikin bayani akan sallah, wanda muke gabatarwa a kowace ranar Asabar. To yau muna ranar Asabar ta 21 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2023. Allah ya dawo da mu domin ɗorawa daga inda muka aje a darasin da ya gabata. Yau za mu tashi sabon fasli, al-munfarid bi salatin yundab ila al-i'ada. An gan shi ko? Shine idrakus salat wa hukumi i'adatiha. Wato wannan babin yana bayani, wannan fasali yana bayani akan me? Akan idrakus salat, yadda ake riskuwar sallah da kuma hukuncin mayar da sallah. To sai ya zo ya ce faslun, watan fasli, المنفرد بصلاة يندب إلى الإعادة في جماعة إلا المغرب. Mala ya ce al-munfarid, mutum wanda yake sallah shi kadai, wanda ya yi sallah kawai shi kadai, ya zo ya sallah shi ba tare da limami ba, shi kadai ya sallah shi. Yundabu ila al-i'ada, to an so gare shi in ga wani jam'i za a jam'i, to ya mayar da wannan sallah cikin jam'i, domin me? Domin ya samu falala ta jam'i. Shi kaɗai yi sallah, sai ga wasu sun zo za su yi jam'i, to an so mustahabbi ne gare shi ya bi masu jam'i. Mun gane? Saboda me? Saboda ya samu falala ta jam'i. Illal maghrib, sai dai sallar magariba kawai, saboda ita ba ta da lokaci. Dama lokacin sallar magariba ana kaddara shi da mi? Tsalki, sutura, alwala, sai sallat. Yan ayyukan nan shikenan an yi sallah, sallar ta lokacin ta ya tafi. To ita ba sai an mayar da ita ba, saboda ba ta da wani yalwataccen lokaci. Yu'idu bi niyyatil fard, mutum zai mai da sallar shi da niyyar farilla, wai yanzu kamar waccan ta koma nafila, kamar yanzu zai yi farilla a cikin jam'i, wadda yi ta koma nafila. Wasu kuma suna cewa bi niyyatit tafwid, ya bar ma Allah zaɓi, in waccan in wannan, Ubangiji shine mafi sani. To ga alama wannan tafi, domin wannan tana da lada 25 ko da bakwai bisa ga wacce shi kadai, ko ba haka ba? Suna da bambanci. Da saboda haka suka ce yayi da niyyar farilla. Wa yukrahu li ghayri ratib iqamatu al-jama'ati ba'dahu la bil aks. Mala ya ce an karhanta, wato bayan yayi muna bayani akan abin da aka so ga mai sallah shi kadai, shine mai yadda sallah domin ya samu falalar jama'a. To yanzu ya taho mana da wasu abubuwa waɗanda yake makaruhi ne a tsarin sallah, yin su makaruhi ne. Kamar me? Yace an karhanta li ghairar ratib, ga mutum wanda ba ratibi ba, limami ratibi ba, ba ratibi. Mun san limamin ratibi shine wanda ya rattibu salawat, yana salloli ko da yaushe da shi ake sallah, shi an liman sallar safe, sallar rana, sallar la'asar, magariba da isha'i, duka shi ratibi ne, duk sallolin da ake shi kai yanzu shi wannan liman. To makaruhi ne li ghairir ratib iqamatul jama'a ba'dahu, ga wanda yake ba ratibi ba ya taho ya sake yin wani jam'i bayan limam ratibi yayi jam'i, makaruhi ne, domin wannan zai haifar da fitina da kuma saɓani a cikin sahun al'umma. Mun gane? Kamar farko-farkon lokaci, kun san haka aka ta yi, wannan su yi sallah su fita, wannan su zo su yi sallah.
Wannan ya ja wannan liman, wancan liman a jashi, aka yi ta wannan rikita-rikita. To sai da aka samu solution, a to ai bari in je in yi masallaci ma duk ya fi. Sai wasu suka janye suka je suka yi nasu masallatai daban, shikenan sai aka huta. Amma wannan baibin wancan sallah, wancan baibin wannan sallah, saboda haka liman na iya shiga wanda ba abi sai ce a jaye shi, ina an agaji a janye shi, wani ya shiga. Amma da aka canza masallatai sai aka huta, shikenan kowa ya je inda ya yarda da shi. Mun gane? Ta saboda haka makaruhi ne limamin ratibi ya yi jam'i, sannan wani wanda ba limamin ratibi kuma ya zo ya yi jam'i, makaruhi ne. Amma wannan karhancin ya fita ya tsaya ne kan waɗanda suke wuri ɗaya, zaune wuri ɗaya, banda misali matafa, su tafiya suke yi kawai, yanayin sallah yayi suka je bari su tsaya su yi wannan masallaci, su gare su ba makaruhi ba ne, sai su yi sallar su tafiyar su. Amma wanda ake tuttur da tutturi ɗaya an yi sallah, shi kuma sai ya zo na jama'a shi ma ya yi sallah, to wannan makaruhi ne. Wannan zai jawo rarraba kalimar musulmi wadda kuma ana son ta zama ɗaya. Mun gane? Labil aks, amma akasin haka shi ba makaruhi ba ne. Menene akasin haka? Kamar wani ya yi sallah kamin limamin ratibi ya zo, to sai limamin ratibi ya zo, shi makaruhi ne ya yi sallah? Eh, shi ba makaruhi ba ne. To shi ne akasin. Ai masallacin shi ne, wasu kawai suka zo suka tashi sallah, ƙila matafa ne, ƙila masu uzuri ne, ko ba su akwai liman ba, yanayi dai yana kama haka kawai sai ga wasu mutane sun fara sallah. Za ka ji wani lokaci wani musu kai ba a yi sallah ba fa, sai su ga cewa a kai duk za su yi sallah su yi gaba. To wani liman in ya zo sai ya jira su gama kawai, in suka gama sai ya tashi sallah shi, shi limamin ratibi. To wannan ba makaruhi ba ne, saboda masallacin shi ne kuma sun yi ba da izinin shi ba. Amma don gudun fitina ya bari su idar da sallar su su tafi, shi kuma sai ya fara tashi tare da tashi jama'a. To yin haka shi wannan ba makaruhi ba ne, daidai ne. Mun fahimci ibara sosai ko? To ba makaruhi ba ne shi wannan, daidai ne. Wala tukra wala takraruha bi masjidin la ratiba lahu. Sannan ba makaruhi ba ne maimaicin sallah a masallacin da yake la ratiba lahu, shi bai da imami ratibi. In jam'i 1000 aka yi ga wannan masallaci babu laifi. Kamar masallatayin gidan mai, ka san masallatayin gidan mai ko? A galabiya su ba su da limami ratibi. To in jam'i nawa aka yi wannan babu komi, ba makaruhi ba ne. Dama shi bai da limami ratibi, sana asalin masallacin shi ya yi don sana'a. Yanzu shiyarsu, in mutanen shiyarsu ko anguwarsu suna buƙatar masallaci, bai yi ko yana yi? Bai yi. Shi ya kai uzuri da lalurori sun yawa. Amma abun ya zama nature, in dai an gina gidan mai sai an yi masallaci wuri, saboda nasu belief shine dole ko dai a tsaya a yi sallah, to sai a ce bari a sha mai, shine belief ɗinsu. To kaga watakila niyyar ma ba mai kyau wace, saboda shi dan yayi dan bunƙasa kasuwancinsa. Akan haka in ka ce masallaci anguwa ko ya bata, sai ya ce a bai uzuri ya yi wa lura ta yawa. Amma wancan ba wanda zai ce yayi, babu mai ce mai, shi zai hada da shi, saboda wani belief da yake da shi a sha'anin kasuwanci ba a sha'anin addini ba. To me hukuncin wannan? Eh, kamar ya misali?
An ce doka na yin.
Eh, Wacce doka ne? Babu doka ciki.
An ce wani ko sa
To in yayi doshi Sardauna doka ne haram ko yayi ɗin? Ai ba doka ba ne shi.
In dai fara za ka ce gidajen mai gida kowane masallaci.
Ha? Misali, ai kudu suna gidajen mai, misali suna masallaci su. To in doka ne ai sai su yi, in doka ne sai su yi coci su ma, amma ba su yi. Kawai camfi ne na Bahaushe.
Camfe-camfe ne. Eh?
In buƙatar masallacin akwai, bai a ce gidan mai guda bai gina ko
To ka jiya, ka ji wani fi'iho, in ma buƙata akwai, wannan gidan mai da masallaci, wannan gidan mai da masallaci, wannan da masallaci, kowane da masallaci. Kaga wani belief ne, wata aƙida ce kawai. Eh, al'ada ce dai tana da asali da son samun ciniki dai, don biyan buƙata kawai. Tana da asali da ciniki. To ka jiya, to shine asalin. Ta ma akwai gidan mai da yawa wanda ba su da masallacin kuma ana shiga, kuma ana saye. In ba mu ce ba, muka ce akwai wanda ba su yi. Ko? Tun da kaga duk da an ne gidan mai in dai nan arewa ne sai ya yi masallacin nan. An ne kuma ya gidan mai kuma ya gina masallaci. A je a yi sallah, a sai mai ne shi wa ruwan shi.
An ce DPR wanda ka ba su damar yi a gama.
Eh.
Ya ka sa musu dole da lokaci a yi.
Anya, amma dai ga injiniya, injiniya magana take. Eh? Akwai doka. Eh, doka ne. Yawwa, ba doka ba ne, amma tun da sana'a ne, kuma ta inda mutane duk suke haɗuwa sai an sai wani abu, to sai a yi. Amma dai ba doka ba. Yawwa, wuri dai ne na sana'a. Kawai kuma yana jawo, kuma su kan suna faɗi. Sannan ko inda ba a sallah sai sun yi shi, ka san da wannan. Ko daji ne, sai a gane shi rufe kowa ma bai shiga shi. Abin ban mamaki, in dai don addini ne a anguwa ya kamata shi masallaci, ko an ka ce ya ba da gudunmawa mafi tsoka, amma bai. Amma can ba wanda zai ce zai yi. Sannan ko su nawa suke sai yayi nashi, bai wadatuwa da na wani. In mun gida mai aiki masallaci ba mai aiki, kowa wucewa yake ba mai sallaci sai ya wucewa shi. Da almuhimmu dai mu yi niyyar ƙwarai, mu kyautata niyoyinmu, innamal a'malu binniyat, mu kyautata niyoyinmu tsakanin. To shine aka ce masallacin da babu ratibi ciki shi wannan ba makaruhi ba ne, ana iya jam'i ko so nawa. Shi akan haka muka ba da mai misali da masallatai irin na gidan mai. Wa man adraka ba'd as-salat lam yaqum illa ba'da salami imamih. Shi kuma wanda ya riski sashen sallah ba zai tsayu ba sai bayan limaminsa ya sallama. Mun gane, duk abin da ka riska cikin sallah to ba za ka ce bari ka tashi ka idar ila kamin liman ya sallama sai ku yi daidai, ba za a yi haka ba. In dai komi ka samu, in ya zauna to ka zauna ka yi tahiya tare da shi sai ya ce assalamu alaikum, sannan ka tashi ka yi abin da aka biyo ka. Ko menene aka biyo ka sai ka ci kaya, amma ba ka tashi kamin ya sallama. Da mutane na irin wannan jahilci, zuwa ga liman ya zauna sai ce bari su yi sauri su isuwa, yana sallama sai a sallama tare da su, to ba a yin hakan. Bari dai in ya sallama ka tashi, abin da aka biyo ka sai ka yi, ko menene aka biyo ka. Mun gane, wata wannan hukuncin masbuki kenan wanda aka riga cikin sallah. Fa in qama qablahu lam ya'tadda bima fa'al wa ada li yaquma ba'da. Idan kuma mutum ya tsayu qablahu kamin liman ya sallama, lam ya'tadda bima fa'al, to ba zai kula da abin da ya aikata ba, ba a lissafa ya cikin komi. Wa'ada kawai ya dawo, li yaquma ba'da, ya dawo ya zauna domin ya koma tashi bayan limaminsa ya sallama sai ya tashi. Wancan ba za a kula da tsaye ba, kawai ya dawo ya sake zama sai limamin shi ya sallama, sannan shi kuma sai ya tashi ya cika abin da liyaqdiya ma fatahu ala sifate, domin ya hukunta ya aikata abin da ya kubuce masa a irin fuskar da abin ko sifar da abin ya kubuce masa. Wato komi kan rasa yanzu in ya sallama to ka kawo shi kamar yadda kan rasa shi. Wannan shine hukuncin masboki. Masboki wanda aka riga ya riski wani abu cikin sallah, to.
Duk abin da ya riska ya jira liman ya sallama, sannan ya tashi idar da abin da ya kubuce masa, amma ba zai tashi idar kamin liman ya sallama ba. Mun gane Hausar ko?
Idan ya an ce mutum da abin da ya kuce masa, in ya samu hutun isha'i da ƙarshe na baya kenan bai da karatu.
To wannan ya danganta.
In ta ga ta.
Eh, liya qadiya, yayi qada'i, ya rama. Qada'i kuma tu'addi shi ala nahwi ma fat, ka ba da abin daidai da yadda ya kubuce, sai ka yi bayyane din, ka yi qada'i faqadu, ko ka yi itimami fa'atimmu. Yanzu cika sallah za ka yi, farkon sallah ka samu, ko ka yi qada'i kamar yadda shi, kamar yadda kubuce maka, yadda ya kubuce maka akan wannan sifa haka za ka mayar da shi. Kowane ya zo, ma fatakum fa'atimmu, ma adraktum fasallu, wa ma fatakum faqadu. Amma mafiya abin da suke yanzu itimami ake yi, abin da ni samu shi a farkon sallah ta, saboda haka yanzu ƙarshen sallah zai yi, shi ya fi, shi ne farko ni gare ni, duk da yake ƙarshe ne ka samu galiman, amma kai shi ne farko gare ka, to saboda haka ƙarshe ya rage maka, yanzu cikawa kawai za ka yi. To sai ka yi su asirce, kada ka damu da cewa to ai bayyanawa ake, ai liman ya ɗauke maka dama, tare da liman kake. Da irin wannan kuskure liman yana ɗauke da shi. Mun gane?
In cika da ita sa isha'i da ƙarshe. Na ta wannan za a fatiha kawai zai yi.
Fatiha raka'a biyu kawai za ka yi, ko wace da fatiha. Wannan shine farkon sallah gare ka kai. Eh, wanda ka samu shi ga liman na ƙarshe ne, amma kai farko suke gare ka. Ka gane? Saboda haka in ka ta cika za ka yi fatiha kawai asirce, sai ka sallama, shikenan. Wa tudraku salat bi raka'a la biduniha. Malai ya ce ana riskuwar sallah, falalar sallah da raka'a ko ruku'i, amma duk abin da yake dunar raka'a to ba a samun falala da shi, kuma ba a riskuwar sallah da shi. Mun gane? Ƙarancin abin da zaka samu sallah, ka riski ruku'i tare da liman. To in ka riski ruku'i ka samu wannan sallah, kuma ka samu falalar jam'in wannan sallah. Amma duk abin da ya kasa haka shine ya ce ma la biduniha, banda abin da bai kai haka ba. Kamar kila ka iske shi ya dago daga ruku'i, Allahu akbar, zai je ƙasa, to wannan baka samun raka'a, musamman in raka'a ta ƙarshe ce, ba za ka lissafa da shi ba. In kuma ta biyu ce ko ta uku, to alhamdulillah wannan babu damuwa, kana samun sauransu. Lakinnahu yabni ala ihramih, sai dai shi zai gini akan ihraminsa, haramar da yayi haka zai ci gaba da sifa ko yanayin da ya samu. In har yayi ruku'i ne kace Allahu akbar, to shikenan duka za ka yi tare da shi. Amma ruku'i ya kubuce maka, saboda haka wannan raka'a ta kubuce maka, kawai sai ka bi shi a saura. In ta ƙarshe ce ka samu haka, baka da komai na jam'i ko na falala. Amma haka in wasu ne, to sai ka fara lissafa yanzu da wadda za ka samu cikakkiya yanzu, ba wagga da ka samu rabi rabinta ba, ita ba ta cikin lissafin samun falala ko samun raka'a. Misali a ce raka'a ta uku ce ka iske, ko da ka so ya ɗago daga ruku'i, kaga baka same ta ba ko? Amma ta huɗu fa kana da ita fully, kana da duka duka, ita ce an raka'a wadda zaka lissafa da ita. Amma duk abin da ka gina a kansa, tunda yanzu faɗa zai Allahu akbar ya sujuda ka taso, wannan ba a lissafa da shi, bai cikin komi wannan, tunda ka rasa ruku'i. Amma ta huɗu ita kana da ita cikakkiya, kuma ta baka limana cewa ka samu falala kuma ka samu jam'i. Mun gane? Fa in adrakahu raki'an aw sajida, idan masbuqi ya riski liman raki'an aw sajida, ya riske shi yana ruku'i ko yana sujjada, kabbara lil ihram, to yayi kabbara ta harrama, kabbara harrama zai yi. Mun gane? Summa lil hawi, yayi kabbara harrama Allahu akbar, sai yayi ruku'i, sai yayi kabbara hawi, faɗuwa, surmuya daga sama zuwa ƙasa. Kabbara nawa kenan?
Zai yi ta ruku'i, sannan zai yi ta faɗuwa, shine hawi. Ka gane? Ka yi ta harrama yanzu, sai ta faɗuwa zuwa ruku'i ko sujjada. Ita ce wannan. Kabbara harrama ita wajibi ce. Duk sauran kabbarori kuma suna ne ko mustahabbi. Summa lil hawi, sannan ta faɗuwa ko don ruku'i ko don sujjada. Wa qa'iman lil ihrami faqat. To amma in limamin ko da masbuki ya taho qa'iman ya samu liman, to yanzu wace kabbara zai yi? Lil ihrami faqat. Kabbara harama ɗaya zai yi tunda bai duka wa, tsaye yake. Ka zo ka sami mu tsaye muna karatu, ba mu yi ruku'i ba, sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi tsaye tare da kowa. Wannan sai can in yayi ruku'i to sai ka ce Allahu akbar dan ruku'i. Amma tunda ka shigo sallah yanzu kawai kabbara tsayewa za ka yi, ita kenan. Mun gane? To wannan shine ƙarshen wannan babi. Kuma da yake lokaci ya ne ya kamata mu tsaya mu yi bayanin fawa'itis salat akan tartibin yadda suke idan salloli sun kubuce wa mutum, yadda zai rama su. Na'am.
Haka ne guda.
Eh.
Ya ce liman cikin ruku'u.
Eh.
Ya kabara guda kawai su.
Eh.
Kuma ta hawo da yi.
Eh.
Allah ba ta
Eh. To wannan jahili ne, karantar da shi ake yi. Ka gane? Wani ya tambaya ce mutum ne kawai da ya zo shi tazarce kabbara guda, babu harama, babu wane, ruku'u ya zo ya iske liman yana kawai ce Allahu akbar ya duka. To wannan karantar shi da shi ake yi. Ita sallah tana da tsari, tana da kabbarori, musamman kabbara harama ita ake yi daga farko. Yin ruku'i shi ma yana da kabbara. Saboda haka ya yi su gaba ɗaya. Malam ya bi kabbara harama ba, sallan nan fa babu ta, tunda ya bi kabbara harama.
Haka jahilci ne ga wani.
Jahilci ne, bai amfane shi ba gaskiya. Kawai ya sake sallah.
In ya kabbara harama, ai bar da ya da kan harama.
To in ta kabbara ta harama ce, to ta ɗauke ma waccan. Ita ta harama tana ɗauke ma ta ruku'i, amma ta ruku'i ba ta ɗauke ma ta harama.
Sai san dai wace gaza ce.
Ya san ta harama ce, ya san ta harama ce, yana nan cikin Muwaɗɗa, babu illa wannan. Ita ta harama tana ɗauke wannan. Sama ya zantowa da wuri-wuri shi ko. Alaikum salam. Eh. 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 Wani ya tambaya cewa ya ake sallar jana'iza. Sallar jana'iza ana yin ta ne waton da raka'o'i da kuma karance-karance. Babu ruku'i, babu sujjada a cikinta, a tsaye kawai ake yin ta. Ana yin ta tare da liman da kuma mamu kamar kowace sallah, amma ba ta da ruku'i, ba ta da sujjada. Na farko za ka zo ka yi kabbara kamar yadda ake kabbara sallah, Allahu akbar. Sannan ka karanta Fatiha. Fatiha ko kuma Malikiya suna da addu'ar da suke karanta kamin Fatiha, alhamdulillahi allazi amata wa ahya. Wannan addu'o'i ɗin. To ka karanta Fatiha dai ita da ka iya, an baka yawancin addu'a ba kai tsaye ya isa. In ka kai ƙarshen Fatiha sai ka ce Allahu akbar, sai ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. In ka kai ƙarshen salati sai ka sake kabbara na uku, Allahu akbar, sai ka wa mamacin addu'o'i, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu, ko kuma wasu addu'o'i dai suna da yawa wadda ka iya duka yi mishi. In ka kai ƙarshen addu'o'i da nakan da nashi da na musulmi sai ka ce Allahu akbar. In ka ce Allahu akbar shikenan, sai ka sallama ta damanka, assalamu alaikum, so ɗaya shikenan ya isa. Haka ake yin sallar jana'iza, kabbara huɗu kawai. Na'am, alaikum assalam.
Eh, hukuncin mamu da ya rafkana yana cikin sallah sai ya yi wani abu, ya tuno da abin da ya faru wajen sallah ya dariya.
Eh.
Kuma dariya idan ta ɗan bayyana.
Wani ya tambaya ce mamu raukana ko gafala ta same shi cikin sallah, kawai sai ya tuno da wani abu sai ya bashi dariya, kuma ya dariya har ta bayyana. Me hukuncin sallar shi? Sallar shi ta ɓaci.
Dariya tana ɗaya daga cikin, dai dariya mai kyalkyatawa ce, tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɓata sallah. Amma in murmushi ne babu damuwa wannan. Amma in har ya kyalkyata to ai shikenan. Amma murmushi shi bai da wannan, bai da komai. Na'am. Eh. Shikenan. Shikenan sai ya ce assalamu alaikum. Sai bi wani ya tambaya ce to ko da ya zo mutum gashi ya zo wurin sallar gawa yana ce Allahu akbar, sai aka ce assalamu alaikum. To shi ma sai ya ce assalamu alaikum. In aka je da shi makabarta sai ya mishi addu'a. Ai ba nan ɗaya ake yin addu'a ba wurin sallah, ko makabarta ana yi. Amma ita wannan sallah lada gare ta, mutum zai samu qirat, qirat, shirgen tudun lada. Kowane qirat ya ce kamar dutsen Uhudu girmansa, lada akwai mai yawa yawan gaske. Amma an ba haka ba, ko wurin turbuɗe shi ana yi mishi addu'a, a yi mishi addu'a ta tasbici. Is'alu li akhikum fa innahu al'ana yus'al, is'alu lahu tasbita. Ku yi ma dan uwanku addu'a Allah ya tabbatar da shi akan tambayoyin da za a yi mishi, saboda yanzu za a yi mishi tambaya, yanzu yanzu za a yi mishi tambaya. To kaga alhamdulillah in kai mai addu'a, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kaga alhamdulillah ya fa'idantu, ya samu. Wannan shine. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.